Ɓoye shi yau, gobe ba nan zai ɓoye ba. Dan Allah, dan mai ba za mu yi wa Ahmad Bola Tinubu halaccin da imana a arewa ba? Amma waɗannan mutanen, waɗannan cabal ɗin, ba taimakon da suka yi wa Buhari, ko a zahirance ko a baɗilance. Amma yau an zo har suna cewa wai ba za a yi wani ɗan arewa ba, su sai an yi ɗan arewa, ba za a yi ɗan kudu ba. Ai akwai rashin halacci, akwai rashin amana a wajen waɗannan tsofaffin. Haka kawai an je an ɗauko mutum ba siɗi ba saɗaɗa. Ku lokacin da kuke ƴan uwansa ba abin da kuka iya tsinana masa, ko a siyasa ko a zamantakewa ko gudunmawa ko ta fasta ko ta ruwan sha ko ta wani abu, ba ku yi masa ba. Amma sai yanzu wannan ya taimake shi, yanzu shi kuka sa gaba, ku ga ya faɗi saboda biyan buƙatar ku. To Allah ba zai kada Ahmad Bola Tinubu ba, ba zai kada Kashim Shettima ba. Jama'iyyar mu ta APC, in Allah ya so da ita za ta ci zaɓe a Najeriya, saboda babu manufa jama'iyyar da take da manufa irin jama'iyyar APC. Amma ni ina mamaki.
Bola da ka ɗauko talla. Ana batun cewa tuntuni ai akwai abubuwa da yawa da ake ga 'yan ƙasar na kokawa, bai taɓa fitowa ya taya 'yan ƙasar ba sai yanzu da buƙatarsa ta taso. Har ma gwamnonin ku na APC ɗin duk ba su taɓa fitowa, shi Tinubu.
Shiwa. Akan me?
Bai taɓa fitowa ya soki gwamnati ba akan wasu abubuwa kila da ake ganin a baya 'yan ƙasa ɗin suna kokawa.
To ka san wani abu, Tinubu ya huce yanzu ya fito yi magana a rediyo a wannan lokaci. Tun da duk lokacin da yake son ganin shugaban ƙasa zai gan shi. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, Tinubu ɗan amanar shugaban ƙasa ne kuma masoyin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari.
Yanzu da ya fara maganganun an daina barin shi yana ganin shugaban ƙasar ne.
Ka fahimta? A har gobe yana ganin shugaban ƙasa. To ai su kuwa ta ƙare saura zamiya.
To amma Shi yasa
Duk abin da an yi amfani da faɗar Ahmad Bola Tinubu, amma ina tabbatar maka yanzu waɗannan cabal ɗin su suke so su canza shugaba Muhammadu Buhari tunani, su haɗa su faɗa da mutanen ƙasa wa inda yanzu i wannan shashashen canjin shi wannan gwamnan Central Bank, saboda dama mutum yanzu idan baka fahimta ba, bare ya soke, ya ce duk wata bureau de change ya soke ta saboda harka ce ta Hausawa zalla. Kaga da mutanensa ne suka fi kowa yawa, wallahi ba zai soke ta ba, saboda ya daidai ina nuna mana rashin ƙauna wannan gwamnan Central Bank din. Don haka yanzu ya zo ƙarshe, da shi da cabal za su ɗanɗana kuɗarsu a siyasa, ba za mu bar su ba. Kuma wallahi duk rashin mutunci a siyasa da za su yi mana, wallahi da azimu sai mun rama. Kuma ko da su ko ba su, da yadda Allah subhanahu wata'ala APC za ta ci mulki. Ai abin da Malam Nasiru El Rufai ya faɗa gaskiya ne, kuma dole ne abin da yake cewa su ne zaɓaɓɓu, su ne dattijan arewa, gaskiya ne. El Rufai, kana daga cikin dattijan arewa, baka daga cikin dattabai na arewa marasa kishi, masu kwaɗayi kamar 'ya'yan watan me zaka ce idan sun ji yunwa.
Wai kwamanda, su Nasiru El Rufai nan duk ba suna nan bane aka ce a baya duk abubuwa sun yi ta faruwa a ƙasar, amma ba su magana ba sai
Na menene? Na menene abubuwa? Sai ka fassara wa mutane domin kar ka zo ka bar su a ɗaure. Sai ka ce abu kaza ya faru, abu kaza ya faru, abu kaza ya faru.
Ba na son mu zurfafa ne, kada kuma ya zamanto an zo da tonon silili.
To ka zurfafa ɗin mana. Ka zurfafa, ka yi tonon silili, wallahi zakara ne zai ɗauko ya tono wuƙar yankan wuyansa.
To.
Na tabbata duk hirar da zaka yi, wallahi sai na zarge ka a wuya. Bismillah, gani ga.
Kwamanda, ka san an ciwo Najeriya bashi wanda masana sun ce wannan bashin ne ma ummul aba'isin dalilin da ya sa naira ta faɗi. Ka san da haka?
Na san da haka.
Duk lokacin da ake ciwo bashin nan, ina gwamnonin, har da shi El Rufa'in da kake magana?
A wannan lokaci da ake ciwo bashi, su mutanen ƙasa sun san me aka yi musu da wannan kuɗi, sun san kuma dalilin da aka ciwo wannan bashi. Don haka wannan ba wani Jimana, bashi ne wajen na tiriliyan 40 da wani abu.
Ka san bashin da ake magana kuwa?
Menene kuma duk ƙasar Menene America?
Menene?
Duk ɗan America ana bin sa bashin dala 20,000. Duk ɗan America, ka je kai research ka ji, ɗan boko ne kai. Duk ɗan America ana bin sa bashi na naira dala 20,000 a kansa. Ba duk duniya babu wacce ta ci bashi irin America.
Ni dalla dalla.
Ka zo kana wajen dan an ci bashi, ka zo kana wani abu ne.
Ka san canji nawa ne ai a dala? Na san kana tafiye tafiye. Ka san canji ne nawa a dala lokacin 2015 da kuka karɓi ƙasar nan? Ka san nawa ne canjin naira a dala ko?
A sai ka faɗa.
Au, ka manta?
A'a, ni ba mun ne ba, amma sai ka faɗa. A nawa take a lokacin?
Okay, baka sani ba.
Ba ni lissafi, a nawa take?
A shine ce baka sani ba ko Ni kai na tambaya ai.
A nawa take? A'a, Ni kuma na ce maka kai da kai tambayar a nawa take a
Gwamnati tana sai da ita akan naira 165. Ana sai da ita a waje a bakar kasuwa akan 200 zuwa 250. Ka san da haka ko? Amma yanzu ka san nawa ne canjin dala? Ka sani ko? Sannan kuma ka san a lokacin nawa ne bashin Najeriya gaba ɗaya ake binta a duniya? Sannan kuma tsakanin wannan lokaci zuwa yau ka san nawa ne bashin Najeriya da ake binta? Duk wannan ka ce ba wani abu bane.
To bari an gaya maka, kai yaro ne.
Na.
A lokacin mulkin shugaba Muhammadu Buhari dala ana sai da ita 75 kwabo. Ina zuwa tukunna, 75 kwabo.
Mai sauraron zai ce ka daina ɗauko soja, ka daina ɗauko mulkin soja, ka yi mulkin siyasa.
To Allah kar kai mana wani magana. Ana maganar zamani ne. Don haka mulkin soja da mulkin farar hula duk ɗaya ne a wajen Allah, lokaci ne, zamani ne kuma.
Ɗaya ne a wajen
Ɗaya ne. Ɗaya ne, domin duk zamanin da lokacin duk na Ubangiji subhanahu wa ta'ala ne.
A wajen Allah ba, amma yanzu ai ai siyasa kake magana.
To kuma kai magana, ina zuwa tukunna, ka dakata don Allah. 75 kwabo ce. A lokacin Abacha 85 naira ce a lokacin Abacha. Don haka kaga abin kusantowa yake yi, kusantowa yake. A yanzu ana sai da ita naira 400 da wani abu farashin banki. Don haka za ka ga wannan lokaci ka ce ana sai da ita 200. Shekaru nawa kenan da ake sai da ita 200? 160 kace a black market 160. To shi kenan yanzu ana sai da ita 400 da wani abu. Shekara nawa ne da kake tunanin wannan? Akalla ka bata shekara 20 da wani abu.
A'a, ina fa magana a 2015 ne fa nake ma wannan magana.
Dubu biyu da